A cikinsu wannan soyayyar ba za ka iya mallakar kanka ba, amma duk da haka ka yi adalci. An gane da kyau? Duk da haka ka yi adalci. Wal mar'atu, ita ma matar, ra'iyatun fi baiti zawjiha, ita ma matar wato dole ne magana kiwo, ita ma a gidan mijinta yaya take da gidan da mijin. Shi mai gida akan iyalinsa za a tambaye shi game da kiwonsa. Mace ma mai kiwo ce a gidan mijinta. Kar ki yadda ki shigo da wani a gidan mijinki, kina jin motsin mijinki ki ce shiga shiga shiga. A to ba gaskiya. Kamata yake ce gashi nan tare shi. To akwai alamar mutuntawa. Karki abin da ransa zai ɓaci, karki ci amanarsa, yana gari ko baya gari, karki wulaƙanta ma dukiya, karki ɗebi kayansa ki sadaka sai da ya dasa. An gane? Karki ɗebi kayansa, in kin sadaka da kayansa za a rubuta miki ladan barauniya, shi kuma ba ki ladan. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, sai an tambaye ta ranar kiyama. Wal mas'ulatu an ra'iyati wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi. Tana an baka shago, mai gidanka ya baka shago, mai gidanka ya je ka supermarket, ya je ka kanti, to fa ko cakulan guda ɗaya ka ɗauka ka sa a bakin ka sha, to da kuɗin cakulan ɗin ka maida, ko kuma gaya masa na ɗau cakulan. An ce aka yi wa mafi amal a cakulan ban buƙatar wata mai kada ka ce gar ka bayar, amma kana iya tambayarsa idan kwastomomi sun zo ma iya ba su su ɗanɗana. Ka san ko wani sai da turare akan ajiye na test ko yawwa, to ka ga wannan daban. Amma kuma kai ka duba Allah, in ka san ba siya za ka yi ba, kawai ka ce zo mu je mu more. Ka jira kuma kai kuma ka ce sai an jima kuma ka aiki sai kare a kai ne haka. Wa khadimu ra'in fi mal sayyidi, shi ma yaron kanti da yaron gida da wanda yake kula da suto. Kai kuma sai mai gida ya tafi ka samu irin abin da ake turawa a cikin buhu, ka dinga ragowa ka tada naka buhu, Allah zai tambaye ka. To wa masulun an ra'iyati ko kai Allah manzo Allah ce wa kullukum ra'i, kai dukkan ku gaba ɗaya masu kiwo ne. Wal mas'ul an kowa sai Allah ya tambaye ka abin da ya baka kiwo, sai ya tambaye ka ranar alkiyama. Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito wannan hadisi. To Anas dan Malik, Allah ya kara mana da ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah sa'ilu kullu ra'in amma sar'ahu hafiza am dayya. Ibn Hibban. Allah zai tambayi dukkanin mai kiwo, duk wani mai kiwo Allah zai tambaye shi abin da ya ba shi kiwon, ya kiyaye ko ya tozarta, ya kiyaye ko ya tozarta. Auf dan Malik, Allah ya kara mana yadda, ya ce hakika Annabi Muhammad ya ce mana in shi'tum, in kuna so, an ba a tukum anil amma imarat ko imarat, zan ba ku labarin shugabanci. A nan da aka zama shugaba, kar ka ce shugaba, an ce shugaba sai mutane su ɗauka shugaban ƙasa. A'a, ko shugaban kwashe shara ko shugaban kwasar kashi. Wa mariya, wani mutum sai ya ɗaga murya ya ce wa mariya bi ala sauti, ɗaga wani ce ya Rasulullahi menene? Annabi ya ce awwaluha malamatun wa saniha nadamatun wa salisuha azabu yawmil qiyama illa man adala. Wannan rububin da kuke na mulki, farko zargi, na biyu da na sani, na uku azaba ranar kiyama, sai wanda ya adalci.
Ku yi hattara da mulki. Abi Umama, Allah ya kara marida, daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min rajulin, babu daga mutum wanda Allah zai ba shi kiwon mutane guda 10. A lokal gamban aka ce ka kula da mutane guda 10, ba ma magana wa jiha ko ƙasa gaba ɗaya ba, amma fauka zalika ko sama. Illa atallahu magalulan yawmal qiyamati, sai ya zo gaban Allah a ɗaure ranar alƙiyama, a ɗaure, yaduhu ila ulqi, haka an ga haka, haka zai zo a kiyama. Duk wani shugaba haka zai zo a ɗaure ranar kiyama. Me yayi? A bai laifi ba. Fakkahu birruhu, adalcinsa sai ya kwance shi, Allah ya tafi aljanna. Domin a talakawansa za su ya za a ɗorewa ne, ai adali ne. Allah ya karɓi shaida ce wuce aljanna. Aw awsaqahu ismuhu, ko zaluncin da kai wa talakawa, Allah ya ce sai Ubangiji ka Ubangiji ka fi mu sani, mugu ne, azalimi ne ya Ubangiji. Allah ce na karɓi shaida, ku tafi shi wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kiyaye. Wannan al'amari na ba da matsila da ban tsoro, muna ina da ban tsoro. Mai hatara, mai hatara ‘yan uwa. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk mutumin da Allah ya bashi kiwon al'umma, sai Allah ya tsaye da shi akan kadarkon jahannama. Fa in kana muhsinan naja, wa in kana musian in haraka bihi jisr. Akan kadarkon jahannama nan Allah zai ce ku tsaye da shi a wurin, saboda in ka ƙetara ga aljanna, in ba ka ƙetara ba, in ya yanke da kai jahannama. In ka yi wa talakawanka adalci ka tsira, idan ba ka yi musu ba, menene ba kai babu tsira, a kan kadarkon jahannama kake. Saboda haka yan uwa, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Abdullahi dan Abu, Allah ya kara musu yadda, ya ce Hamza dan Abdul Muttalib zakin Allah, Hamza zakin Allah, shahidi shine ya bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka, wa mahaifinsa ne, ya yi kuka annabi saboda mai kare addini, mai tsayawa addini, Allah ya karɓi ransa. Annabi ya yi kuka, ana ɗauke matattu, ana musu kabari, ana Hamza ana cewa a bashi, aka yi taimar sallah. Manzo Allah ya yi hawaye. Gashi nan a dutsen Uhud, in ka je Madina. To wannan Hamza ya zo gurin Annabi Muhammad, shi ya suna jami'a la shay'in a ishi bihinna, ya Rasulullahi, a sa na ɗan wani guri ni ma in samu na ɗan abin nan, ɗan caba haka koyaya, wato a sa ni a wani guri, ba wai ya haɗa caba, a'a. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce, ya Hamzatu, Hamza, nafsun tuhyiha ahabba ilayka am nafsun tumituha? Rai da za ta rayu ya ta fi soyuwa a gare ka ko matacciyar rai? Sai ce, ya Rasulullahi, ai na fi son rayayya. Annabi ya ce, alaika bi nafsika, alaika, kai ta kanka, karɓi da mukami, karɓi da mukami, haɗari ne. Akwai wani sahabin manzo Allah, annabi ba shi mukami, da ya ji an ce zai zo da abin a wuya ranar kiyama, idan ya zalunci ko in ya nuna son kai ko in ya zaɓi 'ya'yan danginsa maimakon bayan Allah da suka tsaya a kanka, sai ka ware daga kai sai 'ya'yanka kai wannan. Da ya ji sai ya sai ce, ya Rasulullahi, abin nan da aka fara faga shi na dawo da shi. Annabi ya ce, me ya faru? Ya Rasulullahi, ai ka ce babu wanda zai kwange wani abu sai ya zo da shi ranar kiyama. In rago ne ya zo yana ba, ɗan akuya ce tana mai, in raƙumi ne yana bo. Ya Rasulullahi, ga kayan ka. Annabi ya ce, yanzu ma zan sake maimaitawa, in ka ajiye in wani ya ɗauka ba zan sake maimaitawa. To ya za a yi?
Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Hamza, sahabin Annabi Muhammad, zakin Allah, Miqdad dan Ma'adi, Allah ya kara mai yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya bugi kafaɗa sai ya ce ma ya ce Miqdad, ya ce labbaika ya Rasulullahi. Ya ce kai sa'a, aflahta, aflahta, kai sa'a in ka mutu wa lam takun amiran, baka zama shugaba ba wanda za a tawo duk wurin da ake nema. In ka mutu haka kai sa'a. Wala katiban, ko wani babban sakatare, duk kaza da kaza na hannunka. Wato abin da annabi yake nufi ke nuna mutane, a'a, in ma za ka yi to adalci, ka talakawa su riƙe ka. A matsalar Gifari, Allah ya kara masa yadda, ce ya Rasulullahi, ba za ka sanya ni wani guri ba. Annabi sai ya bugi kafaɗa sai ce kai shi ya Abazar, innaka da'ifu, aka da ƙarfi, kai raunan ne, wa innaha amanatu, in ka kai ka wani gari ce tafi ka je kai kaza. Wato maza yana magana ne, ai kaga yana tura waɗansu garuruwa, amma wanda ya san raunan ne ba zai tura shi ba, dan kada ya je ya halaka, gare ya tsaya talaka. Ka san akwai wanda in Allah yana son ka, idan bai baka kuɗi ba, ba za ka yi ibada ba, sai ba kuɗin sai ki ta ibada. Da ya ɗan taɓa kuɗin suka yi baya, sai ka fara nokewa. Wannan ana kiran sallah, ce za a yi ina zuwa zan je. Wannan an tada ya kama wai Allah kai mutane, saboda mai kuɗi sun yi ƙasa, amma yana da kuɗin sai ya ta ibada. Wani kuma in Allah yana son sa, in ya ba shi kuɗin zai zama ɗan duniya, sai Allah ya hana shi, sai ya ta ibada. Da an fara ba shi kuɗin sai ka fara neman sa garaba. To in Allah yana son sa, sai ya hana kuɗin, sai ya bar shi talaka, sai ya ta bulumbi sai ya ta ibada har ya mutu haka. Akwai daga aljanna zuwa aljanna, akwai daga wuta zuwa wuta, akwai daga aljanna zuwa wuta, akwai daga wuta zuwa aljanna. Aljanna zuwa aljanna, Allah ya baka komai daidai gwargwado, kana gode ma, kana ciyarwa dama da hagu, gaba da baya, kana yi wa Allah godiya, sai ka mutu a haka. Daga aljanna zuwa aljanna, Allah ya taimake ka, ya karɓi aikinka. Waye daga wuta zuwa wuta? A nan babu, sai baƙin ciki, sai ƙarfi, sai talauci, kai ashar, kai jafa'i, sai ka mutu haka. Daga wuta ka tafi wuta. Waye daga aljanna zuwa wuta? An baka komai a nan, an wadata ka da komai, ka ƙi bin Allah. Fala taghurrannakum alhayatud dunya ko? To shi kenan, sai duniya ta ruɗe ka, sai ka mutu haka. Daga aljanna duniya ka tafi wutar lahira. Waye daga wuta kuma zuwa aljanna? A nan duniya baka da komai, rashin komai bai sa ka rabu da Allah ba. Kana ibada, kana bin Allah, kana ibada, kana bin Allah, talaucin ka bai raba ka da Allah ba. Kenan ka mutu daga wutar duniya ka tafi aljanna lahira. Allah kai mana baiwa. Ya ce amana ce ya Mu'azu, amana ya Ababakar, amana ce. Innaka da'if wa inna amanatu inna yawmal qiyamati khizyun wa nadamatu. Kuma kiyama ta tsaya ba, in an ba mutum wani wuri ba, in bai hatara ba, wulaƙanci ne da azaba. Illa man akhadha bi haqqiha, sai wanda ya riƙe haƙƙin, wa adda alladhi alayhi fiha, ya ba da abin da Allah ya kore ma. Imam Muslim ke rawaito wannan hadisi. Abi Huraira, Allah ya kara mara yarda. Ina masu rububi wajen neman mukami, ko ta halin kaka, ko ta yaya. Wata wani babban mutum ya zo wajena, ya ce a yi masa addu'a, yana ga zai ya tsaya, yana neman mukami. Sai ya ce Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. Sai ɗan rakiyarsa, wani ɗan kanzaginsa, ɗan kore, ya ce Allah ta mana, Allah ya ba mu kawai, ba a da za mu yi. Kan ce wai a samu ne. Ni ku ne Allah ya zaɓa ma abin da ya fi alkhairi. To yanzu ma wannan ɗin ya gudu, ya yi wannan, ya hau katanga, ya ƙetare wani. Allah kiyaye. To ba mu yana Allah ya mai dace na ku satuharifuna alal imarati, Za ku dinga rububi wajen neman mukami, za ku yi ta rububi. Wata ta kunu nadamatin yawmal qiyama, zai zama da na sani ranar alƙiyama. Ku yi hatara, in mutum bai adalci ba zai zama da na sani ranar alƙiyama. Saboda haka ɗan uwa musulmi, mai hatara. Amma in an baka baka tambaya ba, karɓi. Ga hadisin Annabi Muhammad. Abdurrahman dan Sumar, Allah ya kara mara yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Abdurrahman bin Samurata, la tas'al al-imarata, kar ka roƙa, fa innaka in utita, idan aka baka ita, in an baka ita min gairi mas'alatin, ba tambaya kai ba, aka ba da sunanka ko ka ji sunanka a radio an baka kaza, u'inta alaiha, Allah zai taimake ka akai. Wa in utitaha an mas'alatin wukilta ilaiha, in matsawa kai ka je wurin wannan, Allah so nake ai mai girma wannan magana a sa da dan gurin nan, ina sai Allah ya barka da abun. Wata ran sai ku fara walle walle. Allah kiyaye mu. Abi Hurairah, Allah ya kara mana yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ga mutane guda bakwai Allah yana musu inuwa ranar alkiyama a ƙarƙashin inuwar al'arshi, ranar da ba inuwa sai inuwar Allah. Waye na farko? Sai aka ce imamun adilun, adalin mai mulki, adalin shugaba, adalin shugaba. To kuma ku da kuke kusa da manya, idan kuna yawo ba zuwa za ku yi ku ce ana zagin su ba, a'a. Idan ka ga wani abu da ba shi da kyau, ka zo cikin sirri kan da shi da Allah. Kan ka yi da Allah, ina so an huta kamar ƙarfe 10 haka na dare. Kan ka da Allah, ina so mu ta hanya, ka ga da hanyar nan take, ka bi da shi ta wajen. Ya ce har gurin da yake ce hankali, ai tuntuna haka yake, na ga ya kamata ka gani da idonka. Wallahi in ya koma, idan Allah ya rufa masa asiri, in ya gyara, shi ma Allah zai gyara shi. Ko asibiti, ko kasuwa, ko ma'aikata, ko wani abu, ya dinga zuwa yana gani. Manzo Annabi Dawud alaihi salam yawo yake yana ganin abin da yake, har yana tambayar labarinsa. Har ina lafiya, lafiya, ya halifar Allah Dawuda? Ce kai, ai zo da mutumin kirki, kai, madalla da halifa, madalla da kaza, madalla da kaza, haka yake yawo. To kai ma ka rikide, ka rikide, ka canza siffa, ka yi rawani man, ko ka samu kayan buzaye in ka sa, ko a goya kama a bayan babur, ko a daidai sau, ka shiga ka zauna kai da yaronka. Dama mai tuka ma yaronka ne. Ka shiga nan, ba wanda ya san ka, saboda ka canza siffa. Ka shiga nan kana ganin abin da bayin Allah suke ciki, musamman talakawanka. In ka je wani gurin ka zauna, in ana sai da shayi, kai ma a kawo ma ko guda, ka ga yadda ake haɗa Indomi da biredi, ka ga yadda wani zai zauna yana cin a rogo da gyaɗa, kuma har yana santi, yana ɗagawa, wani ha, ai je an yi ruwa. Amma rogo ne ma bakinsa, kuma wannan rogon daidai yake da cinyar kaza da ka ɗauka. Ina jin daɗin rogo da gyaɗa, ina jin daɗin rogo da kulikulinsa. Kuma ka samu masu shan fura su ma, irin an dama furan nan a wajen masu sai da shayi, an dama, an dama, wani ya kurɓa, isa ke kurɓa, ya shiru, wanda ya ke shi da shara, wani abu na tuna. Ya kawo tarihi. Kana zaune kana kallon talakawanka yanayin yadda suke, Allah zai taimake ka. Amma kawai ku lulluɓe mai mulki, wani ya zage ka, wani ya yi ma kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, ka ci baya. Ka tsaya a gaya ma gaskiya, ita ce mafi alkhairi. Ina fata ku gane da kyau. Mai hattara yan uwa. Manzo Allah ya ce mutane bakwai Allah zai sa su a inuwa, nan da ba inuwa sai inuwar al'arshi. Shugaba adali, da saurayi da ya rayu cikin bautar Allah, da mutumin da zuciyarsa ta rataya Da son masallaci da mutane guda biyu da suke soyayya don Allah, irin wannan zama, irin zaman masallaci, irin zaman makaranta, irin zaman wajen neman arzikin Allah. Ba ga mutum ba, wani lafiya, ai bai da waya ke bari na zai zan fita gidan wani lafiya ci ai zazzaɓi ci ayya ina cikin ne a ce shigo mana. So san sa kake dan Allah. Akwai yanke zuba hadisi na manzala, wani mutum ya ziyarci wani ɗan uwansa daga wani ƙauye zuwa wani ƙauye, sai Allah ya ajiye mara mala'ika akan hanya, sai ce masa, bawan Allah, idan haka? Sai ce, wala za ziyara wani ɗan uwana ne nan. Sai ce, akwai wata riba ne tsakaninka da shi da kake ganin kaza kaza kaza? Sai ce, a ba ko ba ta ba ciki ɗaya muka fito, a'a, ƙaunarsa nake dan Allah. Sai ce, ina sanar da ke ni mala'ika ne, Allah ya ce in gaya maka Allah ma yana ƙaunarka. Soyayya don Allah. Wata rana manzala yana tsaye da wani sahabinsa suna magana, sai wani ya zo ya wuce. Da ya wuce sai manzala, sai wannan mutum ya ce, ya Rasulullahi, ni kuwa ina son mutumin nan. Sai annabi ya ce, ka taɓa gaya masa? Sai ce, a'a. Sai annabi ya ce, maza je ka gaya masa, ce kana ƙaunarsa. Soyayya ta dan Allah. Innal ladina amanu wa amilu salihati sayaj'al lahum ar-rahmanu wudda. Irin wannan soyayya ta dan Allah tana nan har a kiyama. Yanzu wadansu sun yi soyayya a Makka ko Arfa ko zaman Mina ko Madina, in sun dawo sai ga zumunci ya miƙe kuma har mutuwa, saboda soyayya ta dan Allah. To duk wanda ya saurayi a waɗanda rajulani tahabba fillahi, mutane biyu da suke ƙaunar juna dan Allah, sun haɗa kan Allah, sun rabu kan Allah. Wa rajulun da'athu imra'atun zatu mansabin wa jamalin, da mutumin da yake zaune ko ya shiga ko zai wucewa, sai wata kyakkyawar mace sai ta kira shi, ta ce zo. Kawai waya ba kowa, ta ce shigo. Ta ce ina tsoron Allah, ba da ni ba. To shi ma zai sami inuwar Allah shi. Wa rajulun, da mutumin tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, da wanda ya yi sadaka ya ɓoye sadaka, baya son ma a gani ko a sani, damansa ta bayar, hagun ma bata sani ba. Abinda ake nufi, ka yi ba sai kana terere ba. Ga shi ne yanzu duk abin da ake sai an wa Allah terere. Buhun shinkafa mutum zai kawo guda 10, sai ya kira wani talabijin da masu radiyo. Eh, abin da ya sa kamar ni ɗin nan yadda kuka taru a nan, na ga ya kamata in zo in gaishe ku, muku barka da shan ruwa. Da shinkafa nan, na dai san kuna da yawa, wajen mutum 3,000 ne ku to ga shinkafa nan buhu 5. Kaji buhu 5 ko 10,000. An taru, an cika wajen. Kuma sai da ake wa Allah terere. Ka ba Allah, kada ka ji tsoron talauci. In fi kada ka ji tsoro. Ka bayar a ɓoye, Allah zai fidda sunanka. Ka yi riya, Allah ya danne sunanka. Wallahi in kai a ɓoye, ka je ƙofa gidan wannan ka ajiye shinkafa, ka sallama, salamu alaikum. Baya bako ne. Ina buɗewa. Wane ne? Ce a bako ne, ga buhun shinkafa na, shiga da shi gida. Sai kai gaba. Ka je a wani gurin, ka kuma gaba. Wallahi wata ran ana zaune wani zai ce kai, wane ne yake zuwa yana ba da buhun shinkafa? Kuma wallahi sai mutane su yadda. Kuma kai ne Allah ya ɗora maka mayafin. Kawai wani yanki faɗi zai yi. Haka kuma idan sharri kake da dare, sai wani ce kai wane abin da ba da ake mana anguwan nan anya ba wani ba ne. Sai a fara tarko, sai kuma a kama ka. Ya ɓoye, sai Allah ya fidda ita. Wani bawan Allah yana bacci, sai mafarki aka ce in ka fita gari ya waye, duk abin da ka gani cinye, in ka ga na biyu ka binne, idan ka ga na uku ka taimake shi, in ka ga na huɗu ka gudu. Gari ya waye, Ina fitowa sai ga wani katon dutse, ya ce wani ya ce to bari tafi. In ya tafi sai dutsen ya zama ƙarami, in ya tafi sai dutsen ya zama ƙarami. A sai ya samu dutse yadda ka san ƙwan kuciya ƙanƙani, ya ɗau dutse ya sa a baki, sai ya ji zaƙi, ga zaƙi, ga laushi, ga sanyi. Sai ce alhamdulillah. Sai ya gaba, sai ga tasa da dinari a cike. Kasan kuɗi ya haka ci wani ce aka ban kuɗi, ya haƙa rami, ya haƙa rami, ya binne. Da ya tafi sai ɗamaro, sai ga ta fito. Sai ya dawo ya haƙa rami ya binne. Ya tafi sai ga ta fito. Ya ce na binne. Ya tafi, sai ya tafi sa. Sai wani shaho ya biyo tsuntsu, tsuntsun sai ya zo ya sauka a nan gefensa. Shi kuma yana da nama, sai ya ɗauka sai ya jefa shaho, sai ya cire nama. Tsuntsun ya yi nan, shahon ya yi nan. Saura ɗaya. Yana tafiya sai ga mushen jaki yana ɗoyi. Ya kama ka sai ya riƙe, sai ya gama buɗe. Daman ce ya gudu. Da dare ya dawo ya kwanta bacci, sai ya dan fassara mafarkin. Sai aka nuna ma a mafarki cewa aka ce in ka gani na farko ka cinye, ka ga dutse ƙato, to fushi ne. Wannan ƙaton dutsen rai ne, in ya ɓaci sai ka ce duk garin da ban ba haƙuri ba za ku ba. In aka jima wani lallashe ka, ya lallashe ka, ya lallashe ka, sai ka wuce. To da kai haƙuri kana tafiya sai ka samu dutsen ya zama ƙarami. To ranka ya ɓaci, dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya wuce. Na biyu da ka gani, aka ce in ka gani ka binne, ka ga tasa da dinari. Wannan tasa da kuɗin aikin alkhairi ne ko sharri? Duk wanda kake yi Allah sai ya fitar da shi, ko an ganka ko ba a ganka ba. Na uku da ka gani ka taimaka, idan wani ya zo neman taimako a taimaka masa, sai dai in babu a bashi haƙuri. Wa amma sa'ila fala tanhar. Na ƙarshe da ka gani ka ga mushen jaki yana ɗoyi, duk gurin da ake yi da mutane kar ka zauna. Rahamar Allah ba ta sauka a wajen. Cin naman mutane shi ma ma haɗu goben Allah ke. To ka ji dai mutane da mutumin da mace kyakkyawa ta yi kiransa ta ce zo su yi lalata, ya ce yana jin tsoron Allah. Da mutumin da ya sadaka da dama, hagun ma ba ta san ya yi ba. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Da mutumin da ya tuna Allah ba kowa, ka tuna ni'imar Allah, ka tuna azabar Allah, hawaye ya zubo a idanka ba kowa. Kaga wanda yi hawaye kwatankacin kan kuda, Allah ba zai sa kai kuka a cikin wutar jahannama ba. In dai dan Allah kai, ko kukan bai taho gaba ɗaya ba, a'a, kwalla ta taho da ɗan hawaye daidai kan kuda. In dai hawaye towa don girman Allah, to wannan idan ba zai kuka ranar kiyama ba. Allah ba zai haɗa kukan duniya da kukan lahira ba, sai ya maka sauƙi. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito wannan hadisi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ga mutane guda uku, idan sun yi addu'a Allah baya mai da addu'a, suna ɗagawa Allah zai ce labbaik, ya karɓa. As-sa'imu hatta yufṭira, mai azumi duk lokacin da kai addu'a har sai ka yi buɗe baki. Wal imam al-adil ko da shugaba adali. Waɗannan mutane guda uku wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in sun yi addu'a Allah yana amsa musu. As-sa'imu, mai azumi sai ya buɗe baki, wal imamul adilu, da shugaba adali. Kaga wato yanzu idan ko kansilanka ko ciyaman ɗinka ko kwamishinanka ko ɗan majalisarka, ai ba shi zai ba kuɗi ba, a'a, mu za mu je wajen sai mana addu'a. Kan game ta lafiya ce a ranka zuwa muka ke mana addu'a saboda adalcinka. Ya daga hannu, in ya daga Allah zai amsa.
Amma sai a lura yaya ko ririya jim ne, ya ce huwa ririya, kai ma ririya jim. Domin yadda ɗillin takan yi ɗillin. Haka ne, Allah kai mana albarka saboda alfarmar Annabi Muhammad. Imamun adali, shugaba adali, idan ya yi maka addu'a Allah zai amsa. Sai wa kuma wanda a watan mazalumi da addu'ar wanda ya aka zalunta, ya ce Allah ya isa, wanda kan zalunci da Allah ya isa, ko kuma wani ba ya da wani girki in ma na kai ƙara ba abin da za yi, Allah ya isa. Wannan kalma ce mara daɗi. Kaga da wata mazalumi ya fau Allah ko algamani, Allah yana ɗaga ta akan girgije, ta fi ƙarfin wani girgije Allah yake aikowa ta hau. Wa yaftahu laha abwaaba samai, Allah ya ce ku buɗe mata ƙofar sama. Allah ya isa nan da ake ma wani, ku buɗe mata ƙofar sama ta shiga. Wa yaqulu rabbu, Allah ya ce wa izzati, na rantse da girma na ni Allah, la ansurannaka wa labari, wallahi sai na saka ma ko bayan wani lokaci. Kai da kai zaluncin ma ka manta, ila ma an kore ka, ila ma ka ba ma mulkin ka ma zama abin tausayi, sai ka gani a ƙwaryarka ta. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Dan uwa, mai hatara da muƙami. Idan ka san ba za ka iya ba, kar ka yi. In ka san ba za ka iya ba, kada ka karɓa. In ka san ba za ka iya ba, kada ka karɓa. Amma Sayyid al-Khudri, Allah ya kara mai yadda, ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbun nasi ila yawmil qiyamati, mafi soyuwar mutane gurin Allah a ranar alkiyama, wa adnahum minhum majalisan, wanda suka fi zama kusa da afadar Allah, imamun adilun, adalin shugaba. Wa abghadun nas ila Allah ta'ala, mafi fushi wanda Allah yake fushi da bawa ranar kiyama kuma ba shi ba kusa da Allah, imamun ja'irun, ja'irin shugaba. Allah ya karɓi mu, Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cikin imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau don albarka Annabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور
رحيم. Jiya an yi magana akan kar mutum ya yadda ya saki jiki da kafiri, maƙiyin addinin Musulunci. To an yi magana can akan sahabban Annabi Muhammad, sun ga akwai masu dangi a Makka, sun taho sun bar su, suna kwaɗayin cewa kar wani abu same su. Allah ya ce ku rabu da su. To amma Alƙur'ani idan ya zafi ya zafi, sai kuma sassauta, a ja hankalin mutane, hankalin su dan kwanta. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce waɗannan mutane, asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda. Yanzu da yawa akwai wanda ba musulmi ba, ana zaune a ofis, ana zaune a gida ɗaya, an haɗa wani gari, kai kiransa zuwa ga Allah, ya ma fi ka kuma iya sallah, ya dawo ya musulunta, ya yi imani da Allah da Annabi Muhammad. Kuma ga shi da abokin gaba ne. Shi yasa ba a so a matsa, a tausasa, idan kuma an yi zafi a ciza a hura, ko ji malam Bahaushe. To kaga can Allah duk ya hana, kar ku zauna, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, amma sai Allah ya ce asallahu, ana tsammani asallahu ɗin nan insha Allah zai tabbata. Wallahu qadir, Allah Tabaraka wa Ta'ala mai iko ne ala zalika. Allah ko yayi da manzo Allah ya dawo ya buɗe Makka, aka yi fatahu Makkata, Wai mutane da yawa sun musulunta da ku manyan makiya annabi suka dawo suka zama manyan masoya annabi Muhammad. To kai ma kai ƙoƙari, ko da kana gaba da wani, ya hankali, idan an gidace gaban za ta wuce, ya dawo ya zama masoyinka. In ya zama masoyinka, an yi nasa. Eh, Allah ya shiri mutum ɗaya a dalilinka ya fi duniya da abin da yake cikin duniya. Allah ya shiri mutum ɗaya a dalilinka ya fi duniya da abin da yake cikin duniya. Wallahu ghafur, Allah mai yawan gafara ne, lahum gare su, ma salafa, abin da aka yi da. In ka yi abu da, kar ka dawo ma ka dinga faɗa. A'a, kuma idan ka yi kana laifi, ba tara mutane za ka yi a gidanka ba. Ba jama'a mun zama man tara ku, kowa dai ya san ga abin da nake yi. A'a, wai sa ka Allah ya baka sutura, kai ma ke kanka sutura. Allah na tuba, shi ke nan. Allah gafarta mana. Rahim bihim, ya yi jin kai gare su. Na'am.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Akwai waɗanda ba musulmi ba, amma zamantakewarsu da musulmi ba ta da hatsari. Baya ba zai yadda a cuce ka ba, ba kuma zai cuce ka ba, kuma ya yadda kai ma ba za ka cuce shi ba. Akwai su waɗanda ba musulmin ba. An ce da yawa ma lokaci idan ana rigima, wani wanda ba musulmi ba ma an ce yana koyi musulmi, wani kuma musulmin yana koyi wanda ba musulmin ba. Kaga ya san ba wanda zai cuce ka bane. A'a, Allah ya nuna la yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum, waɗannan da ba za su yaƙe ku ba daga kafirai, Allah bai hana ku yi mu'amala da su ba. Ba su da nufin kashe ku fiddini, cikin lamarin addini. Wala yukhrijukum min diyarikum, ba da baki da su ba an kore ku. Waɗancan na Madina, na Makka da aka yi, sai mu dawo nan da yanzu. A'a, akwai kafirai na amana wanda ba cuta babu cutarwa. An tabarruhum ko to wannan nan wa tuqsidu, Allah ce ku yi adalci. Eh, ku yi adalci, amma in sun warware alkawari ba kuma ku warware. Eh, ku yi adalci. Inna Allah, hakika Ubangiji, yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Eh, Allah tabaraka wa ta'ala ya adali ne, yana son masu adalci. Na'am.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Inna ma yanhaakum Allahu 'anil ladina qataluukum. Allah tabaraka wa ta'ala yana gargaɗar ku, ku yi hattara da maƙiya addinin musulunci. Su ne waɗannan da suka yaƙe ku fi dini, cikin lamarin addini. Wa akhrajukum min diyarikum, suka fidda ku daga gidajenku. Wa zaharu ay awanu ala ikhrajikum, suka yi taimakekeniya don su kore ku saboda kun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Eh, an tawallahu. To nan ga fa abin da Allah ya ce, kar ku riƙe su masoya sam. Wa man yatawallahu, wanda Allah ya ga yana ƙaunar waɗannan, fa ulaika humuz zalimuna, masu wannan sifa sun cuci kawunansu. In Allah ya ga a zuciyarka ga mutum yana ƙin addinin musulunci, yana gaya wa manzon Allah baƙar magana, ina zagin musulmi, ina zagin musulunci, ina cewa inda da hali ma kashe musulmai zai yi. Allah ya ce ko ɗan uwanka ne, kar ka so shi. Allah kiyaye mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر، واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku ɗaukan imani da Allah da Annabi Muhammad, idza ja'akum mu'minatun, in mu'minai suka zake muku mata, muhajiratin, wanda suka yi ƙaura suka ƙaurace wa kafirai bayan sulhun nan na Hudaybiya, cewa wanda duk ya zo daga mu'minai yuraddu, a mai da shi. To idan mata suka zo maku, famtahinuhunna, ku jarraba su da rantsuwa cewa ba su fito ba illa ragabatan, sai dan kwaɗayi cikin addinin musulunci, wala bughdan li azwajihinna, ba sun fito dan fushi da mazajensu ba, a'a ma kafirai, wala ishqan kuma li rijalin minal muslimina. Kaza ka sallallahu alaihi wasallam, a haka manzo Allah yake rantsar da su. Allahu a'lam bi imani, Allah ya san abin da imaninsu ya kulle. Fa in alimtumuhunna, idan kun jarrabe su kun ga cewa har sun yi rantsuwa, mu'minatin, mu'mine ne, fa la tarji'uhunna ila al-kuffar, tunda sun musulunta aure ya ƙare da waɗancan kafirai kafiran. La hunna hillun lahum, su ba halal ɗinsu ba ne, wala hum yuhilluna lahunna, su kuma ba halatta gare su ba. Atuhum, ku ba mazajen su kafirai, ma anfaqu alaihinna min al-bukhur kenan, abinda suka ciyar na daga sadaki. Wala junaha alaikum an tankihuhunna, tunda sun yi ƙaura babu laifi gare ku ku aure su, amma da sharadi, idza ataytumuhunna ujurahunna, in kun ba su sadakin nan, wala tamassaku ko wala tumsiku yawa, wala to ne sai ce tamassaku, wala tamassaku bi tashdidi wa tahfifi, ya ce bi sabar kawafir ko zawjatukum bi qadari islamikum. To Allah ya ce kar ku yadda, wasu aluma anfaqtum, ku nemi abin da kuka ciyar alaihin da gare su daga sadaki. Wani sa'alu ma anfaqu, su ma su tambayi abin da suka bayar a maida musu kayan su. Zalikum hukumullah, wannan hukunci ne na Allah, ya hukumu bainakum, da yake hukuntawa tsakaninku, bihi, da alqur'ani. Wallahu alimun, Allah mafi sani ne, hakimun, Allah gwani cikin aikinsa, yana dabbar al'amuransa yadda yake so. Allah kuma gaba. Na'am.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا، واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
In fa to wato Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu. Wannan duk magana ce na wajen yaƙi, inda da hali tana buƙatar bayani yadda mutane za su gani irin yaƙoƙi da Annabi Muhammad ya yi, da waɗanda suke ƙaura saboda soyayya suka ba Annabi Muhammad zuwa Madina, waɗansu kuma sun je da shi sa ma hadisi ke cewa wanda ƙaurarsa ta zama don Allah da Annabi, ladansa na dole, wanda ya zama da duniya yusibuha aw imra'atun yankihuha. To duk waɗannan ana magana ne akan wanda suka yi ƙaura suka biyo Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina. In wani abu ya kuɓuce muku min azwajikum, daga matayenku, wata ta riga ta yi ridda ta fita daga addinin musulunci, ilal kuffar, ta koma gurin kafirai, fa aqabtum, kuka je kuka yaƙi, kuka samu ganima, to fa atul ladhi zahabat azwajuhum, ku buga kema waɗannan da matayensu suka tafi daga ganima, misla ma anfaqu, abin da suka ciyar na dukiya, su kafirai kenan. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi antum bihi mu'minun, wanda kuka yi imani da shi cewa yana ganin ku kuma zai kama ku yi muku sakamako. Allah ka mana gafara, da sa mu da imani, da kuma ƙarshen mu, da sa bayan mu ke kyau. Istighfari 10, Allah ka yafe mana. Ko ya kuyi karatun ne ba a fara su wajen 9:30 ko saboda lokaci ya canza. Da awa 2 muke, da 9 muke zama a tashi 11. Yanzu ba dama a zauna 9 kafin ma a gama asham 9 matsayi. Sai shi ne sa ake na ashirin ma sai 8 da ko minti 7 lokacin ma a sallar isha'i ta kama ka kafin a gama a tsaya a kintsa kafin a fito lokacin yana ja. Wani lokacin za ku ga an tawo za ku lokacin kuma ya canza. Fatiha salatul fati. Amin. Ila da farki da nasi Allah kira mu kiwa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Ni wannan sayarwa ake ne ko wanda yake kawo? Na? Na? Wanda yake kawo? Wani kuma yake siye? Shi kuma bayar. Alhamdulillah, ya kyau. Madalla da mai sai da ruwa, madalla da wanda ya siya, madalla da wanda ya sha ruwa, madalla da ni ma da na faɗa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Bayan Allah da suka ba da littattafai da musu addu'a, Ayatul Kursiyu, Allah ya musu kariya, Allah ya biya musu buƙata, ya biya mana gaba ɗaya. Mu ƙara Falaki da Nasi. Mu karanta wa iyayen mu Qul huwallahu uku, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarin su, Allah ya sa aljanna makomar su. Allah ya mana gafara. Allah ya mana sutura duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu, kiyaye bayan mu. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Allah ya sa bayan mu ta kyau. Allah ya fitar magabatan mu. Zuriyar mu Allah ya mata albarka. Kuma Allah ya kara mana albarka. Allah ya shirye mu. Allah ya gyara zukatan mu. Allah ya fitar magabatan mu. Allah ya biya mana bukatun mu na alheri. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Akwai mahaifiyar Idi Fage, shi ma marigayi.
Gidan Hassan Arab da Alhaji Hassan Arab ɗin da su ɗan uwan gidan duk gaba ki ɗayansu da suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya kera ma cikin kabarin su. Fatiha salatul Fatiha. Akwai Alwar Na'if, wani mai son makarantar da ne shi ma da Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa, ya gafarta musu, Allah ya kera ma kabarin su. Akwai shi Alhaji Labaran mai shonku, gidan nasa da ɗakin Hajiya Aisha, Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. Akwai Hajiya Zanzan da ta rasu, ita ma Allah ya ji kanta. Akwai Hajiya Sa'a, ita ma da ta rasu, Allah ya gafarta mata. Da ita kuma wannan bai Hajiya Nana, ita ma da ta rasu, Allah ya gafarta mata. Akwai kuma ita wannan da Allah ya mata rasuwa, Hajiya Rabi, ita ma Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta musu, Allah ya kera ma kabarin su saboda manzon Allah. Fatiha salatul Fatiha. Akwai Alhaji Ado Dan Dawaki, babban hadimin makarantar da ne, da mahaifiyar baban Umma, Allah ya ji kansu. Alhaji Ado Dan Doro, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. Akwai Umar Dan Kura Adamu, akwai Ahmad Tadada, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Akwai Alhaji Sani Banyo, shi ma Allah ya masa afuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansu da rahama saboda alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai Alhaji Sani Gule, akwai Alhaji Sani Gaba Sani Gabari, shi ma da ya rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu saboda albarkar manzon Allah. Akwai malam yaro na yan doya, su Alhaji Tanko Kada, su dan yaro, su Musa Moga, Allah ya ji kansu, ya musu gafara, Allah ya kira ma kabarin su don alfarmar manzon Allah. Fatiha salatul Fatiha. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. Akwai malam Ubana Kasim da matarsa ita ma da ta rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kira ma cikin kabarin su don alfarma Annabi Muhammad. Salatul Fatih. Akwai manyan 'yan makarantar nan su Alhaji Sharu Gambo, su mata na Abba, su Umar na Abba, su Alhaji Abashe, ga su nan su Alhaji Abdulaziz, Allah ya ji kansu gaba ɗaya, su Hamza na Abba, Allah ya musu afuwa, Allah ya gafarta musu, Allah ya kera ma cikin kabarin su saboda albarka Annabi Muhammad. Su fara Fatiha salatul Fatiha. Yusuf Uba Mandawari, Allah ya masa afuwa. Malam Muktar Atamma, Malam ya faru Ucedi, Malam Abubakar Ramadan, malamin mu Malam Ibrahim Umar Kabo, ga sunan da yawa ba. Sheikh Isa Waziri, Sheikh Mahmud Sarga, Malam Nuhu Sallau, Malam Zubairu Kasim, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kera ma cikin kabarinsu. Malam Abdulhamid Yaro, Malam Lawan na Sheikh Tijjani Usman Zangon Bari Bari, Allah ka yi musu gafara, Allah ka yafe musu. Su Malam Salu na Ruwanza, su Malam Isa na nan ƙofar mata, Allah ya musu gafara, Allah ya kera ma kabarinsu. Su Malam Ashiru Shu'aibu, Imam masallacin can, Allah ya gafarta musu saboda manzon Allah. Salatul Fatihi. Akwai Inusa mai hoto nan shi ma, su Adamu na bayan birni, a sunan suna da yawa nan ma, su Alhaji Audu Firima, su Malam Salisu mai ja mana baki, ga sunan da yawa, malam ƙasa mai hadiya. Mu ma Allah ka ba mu wanda zai tuna da mu, Allah ka ba mu wanda zai tuna da mu bayan ba mana saboda alfarma Annabi Muhammad. Su karanta musu salatul Fati, Allah ya musu gafara.
Akwai mahaifin Hamza Al-Mustapha da yake zama a nan kowane lokaci, da shi muke karatu, da Garba Hamza da Baba na Begu, duk mu karanta musu Fatiha da Salatul Fati, da Abdulkadir musu dan tata da Hajiya Bara, duk mu musu addu'a. Ga mahaifin Alhaji Ali Salisu, shi ma Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu dan al'ummar manzon Allah. Ga mahaifin shi ma Alhaji Labaran Abbani Abbani, Allah ya ji kansu, Allah ya musu abuwa, Allah ya gafarta musu, Allah ya kira ma cikin kabarin su. Salatul Fati. Wasu Malam Musa Zaki, wasu Malam Gudaji Haruna, akwai su Ubala Ismail, akwai su Alhaji Hassan Arab, akwai su Bukar Mandara, duk iyaye ne. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kira ma cikin kabarinsu, Allah ya sa aljanna makomarsu saboda alfarma Annabi Muhammad. Salatul Fati. Ko wani masoyi da Allah ya masa rasuwa, ɗan ta mangodiya, eh, ɗan ta mangodiya ba, Allah ya masa gafara. Idris Kabo ke roƙo, Allah ya fi masa, shi ma Jerman Allah ya masa gafara, Allah ya kira ma kabarin su. Salatul Fati. اللهم انت امرتنا بدعائك ووعدتنا باجابتك، وقد دعوناك كما امرتنا فاجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والاكرام، انك لا تخلف الميعاد. Ni ma ina roƙon Fatiha ga iyayena da kakanni da ya'ya da suka rasu, Allah ya gafarta musu, da yan uwa gaba ɗaya, Allah ya kai rahama kabarin su, Allah ya gafarta musu, Allah ya sanya musu rahama cikin kabarin su, Allah ya sa kabarin su ya zama dausayi daga dausayin aljanna saboda albarkar manzon Allah. Sirrul Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن.